Amma ni ban yarda a ce wata rana za a yi taro yau 2 ga watan Muharram, ranar da aka yi Shehu Ɗahir muke yi maulidi, ban yarda ba, kar a yi min bayan rayuwana. Amma na ji wani yana cewa Rabiul Awwal ya kunso mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Safar ya kunso mana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Rajab ya kunso mana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, yace wai Muharram ya kunso musu Shehu Dahiru. To wannan kar a sake fada, kar ƙara ji. Ni ba kowa bane cikin wannan tsari, ni muƙaddami daga cikin muƙaddamin shehu. Kuma yanzu kowane muƙaddamin shehu sai an masa maulidi ranar aihuwar nawa kenan? Akwai ranar da za ta wuce ba samu maulidi ba? Wai an ce kowane muƙaddamin shehu za a yi masa maulidi, akwai ranar da ba maulidi kenan a Najeriya? To ban yadda ba, kar a sa sunana a cikin waɗanda ake wannan abu. Kuma kar ko na mutu kar a ce yau ranar 2 ga watan Muharram ne za a Shehu Dahiru maulidi, ban yadda ba. Yadda a bar ni kamar sauran yan uwana yan muƙaddamai. Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Iyaye mai kyau da ƙasar mu babu lafiya da zaman lafiya. Ba kowa bane sai muƙaddami daga cikin muƙaddaman shehu, kuma wannan ya ce na alfahari kuma wannan muƙaddami daga cikin muƙaddaman shehu, hadiminsa kuma surkinsa, alhamdulillah. Salamu alaikum. Shehu Ibrahim kuma Rajab, 15 ga watan Rajab, ni na fara yin sa duk gaba ɗaya a nan Jos na fara yi, har ya an shehu ce lalle kai abin da wani bai taɓa yi ba.
Allah.
Ni na fara yi maulidin shehu a Rajab, har yanzu ya koma kauda suna kiran wannan maulidin shehu din maulidin Taiba. Su ma yanzu suna yi, amma suna kiran maulidin Taiba, wato garin da aka haifi shehu din. In lokaci ya zai je can su taru. Amma ni na fara yin wannan, amma ni ban yarda a ce wata rana za a yi taro yau 2 ga watan Muharram, ranar da aka haifi Shehu Ɗahir muke yi maulidi, ban yarda ba, kar a yi min bayan rayuwana. Assalamu alaikum.